Jabbar dan Shaka Nasiru Kabara ya canza da'awar karatuttukan shi zuwa wata da'awa ta daban. In ba ku sani ba, bari in gaya muku yau, na san wasu sun sani. Malam Abdul Jabbar dan Shak Nasiru Kabara ya samu saɓani da mutane da dama. Sanannen abu ne, ya samu saɓani da 'yan gidansu, ya samu saɓani da wanda suke tafiya ɗaya sufaye, ina nufin 'yan Tijjaniya, ya samu saɓani da dama dai an san ya saɓa da tafiyar Wahabiyya saboda shi sufi ne, sannan kuma shi da'iya ne a sufanci. Balma kana iya cewa a lokacinsa ba mutumin da 'yan Wahabiyya suke tsoro, suke kallon shi kamar wani zaki, kamar Abdul Jabbar. Shi ne mutumin da ya taɓa takakkiya daga nan ya hau, daga Kano ya hau jirgi ya tafi Maiduguri, ya samu Ja'far Mahmud Adam a watan azumi yana gabatar da tafsiri, wanda dalilin zuwan shi yasa sai da aka yi kwana 2 ko 3 Ja'far bai gabatar da tafsiri ba a masallacin Indumi. Dalili saboda ba zai yadda ya zauna da Malam Abdul Jabbar ba. Duka dai an san inda na sa gaba. Daga nan ya zo ya samu saɓani da gwamnatin wancan lokacin ta jihar Kano. To wannan abin sai ya taru ya masa yawa. To shi kuma a yanayinsa mutum ne mai wato infiali da sauri da wuce wuri cikin abu. Idan yana faɗa da kai to zai wuce wuri. Zai wuce wuri. An fahimci abin da ake nufi da wuce wuri ba? To sai ya ta wuce wuri. Babban abin da ya fi masa illa shine faɗan shi da mutanen mu 'yan ɗariƙa, sai ya wuce wuri cikin shiga mutunci na waɗanda ba ruwansu a faɗan, ba ruwansu a saɓanin, su ne shehunan ɗariƙa. Ya fara tun daga ƙasa, tun daga Maulan Mushaq Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ya kai kan Shehu Ibrahim Kaulaha, Shehu Tijjani, ba irin cin mutuncin da bai musu ba. To shi kuma ka san luhumul auliya'i masmuma, naman waliyai guba ne, duk wanda ya ci sai ya illatar da shi. Daga nan kawai sai aka tsince shi ya faɗa kan sahabban annabi yana cin masu mutunci, yana zagin su. Har ya ko kowa ya san irin maganganun shi akan Anas dan Malik radiyallahu anhu, sayyidina Anas. Kowa ya san maganganun shi akan sayyidina Umar, kowa ya san maganganun shi akan sayyida Aisha. Haka dai. Daga nan bai aune ba, ba da niyya ba, ba da tsarawa ba, ba da nufi ba, kawai sai ya faɗa yana maganganu a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a ka'idar malaman.